Shirin Kafarka Mai Gida baran addu'a muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu mu, za mu tsunduma a cikin wannan shiri a yanzu in Allah ya yarda kuma ya amince mana a cikin ƙarfin Ubangiji. Bari mu ji a cikin shirinmu na Kafarka Mai Gida. Masu mu, muna tare da littafi nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Amma ku riƙe da kyau, injiniya ɗinmu Yusufa Douglas ne, tare da taimakon zaku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bar mu ji yadda littafin zai tafiya bayan mako guda, walakila muna hanyar balaguro. Masu mu, yanzu labarin yadda yake kasancewa shine, a lokacin da yarinyar nan ta fahimci komai, ita ce mai suna wa Tsayyaba. Yanzu dai walakila ta gane shayi ruwa ne. Sai ta ɗauki wayar ta don kiran yayanta, inda ya amsa waya. Ya ce, "Tsayyaba, kina yawan kira na bayan ina da abubuwa a gabana." Ta ce, "Ya za a yi yanzu? Kai ne daɗa uwa, kai ne uba, kai haƙuri da ni haka nan don Allah." A lokacin nan sai ji tana kuka, ce, "A sha, me yasa kike kuka, ƙanwata?" Ta ce, "Ba dole ba? Ai duk lokacin da ka ga abin da ya fi ƙarfinka, to kun baka da maganin yin komai, to sai ka yi kuka, walakila ko za ka samu sauƙi." A lokacin nan sai ce, "Tsayyaba." Ta ce, "Na'am." "Kin ga wannan duniya, to abin tsoro ce. Abin da ya sa ni ce ita ce abin tsoron, saboda a cikinta ne muke, kuma a ciki muke yin komai. Na fi ki tashin hankali, Tsayyaba." Ta ce, "Haba yaya, ina ka fi ni tashin hankali, ni da nake da mutumin da yake shan jini?" Sai ya dariya ya ce, "Tsayyaba kenan, amma har yanzu kina nan dai, ai baki mutu ba." Ta ce, "To waye tabbas ɗin ko ba zan mutu ɗin ba? Ka san ma ko ya bada ni?" Sai ce, "To ya aka iya? Idan ko ya yi haka, koya ya yi." To ta ce, "Koya kuma?" E to, ba a wurin babanmu ya koya ba? Wane ne mai gidansa? Shine mahaifinmu wanda ya haife mu. A lokacin nan sai yake ce mata, "Ki diba Tsayyaba ki gani. An haife mu, mun tashi, mun ga uwa, mun ga uba, mun tashi cikin jin daɗi da farin ciki, amma a ƙarshe ki ji abin da mahaifinmu yake yi. Yanzu ko idan kowane mutum zai irin wannan abin, shin yaya rayuwar 'ya'yansa za ta kasance?" A lokacin nan sai take cewa, "To yanzu ya ne za mu yi, yaya?" Ya ce, "Babu abin da za mu yi. Zan yi ƙoƙari in bi masana waɗanda suka san menene zan iya yi akan wannan tafiya." Hassan, mun gode, barka da zuwa. A lokacin nan shikenan ta ce, "Kamar me fa?" Ya ce, "To ga dai dukiyar nan a hannunmu, kuma ni ne jagora tun da ni ne yayanki. Ban sani ba, shin wannan dukiya muna iya aiki da ita ko kuma yaya?" A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Yaya, to ya za a yi? Me laifinmu mu a cikin wannan tafiya?" A lokacin nan sai ce, "Ikam ba mu da laifi tunda ba mu sani ba. Da mun sani, walakila da mun gargaɗi mahaifinmu a ce ya bar wannan abin tun lokacin yana da rayuwa. Amma sai dai bakin alƙalami ya bushe." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Eh, haka nan ne, gaskiya ne." Sai ce, "Kuma ga babban laifin da ni da na sa bakina a cikin wannan lamari, har ya kai ga ingiza wasu mutane don yi masa illa a ransa." A zamanin nan sai take cewa, "To yaya?" Ya ce, "Na'am." "Hirar nan tana da tsawo, ka bari in mun samu lokaci za mu tattauna." Yanzu a wannan littafi masu sararin mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, shikenan Alhaji Rabi'u yana ci gaba da kasuwancinsa, Alasan barka, ya zama hamshaƙin mai kuɗi a wannan unguwa tasu. 'Yan kasuwa da dama suna hulɗa da shi ta saye da sayarwa, sai dai shi baya munafici, kuma yana kasuwancinsa ne tsakaninsa da Allah gwargwadon hali. Ya shiga a cikin gida sai iske matarsa ba ta jin daɗi. A lokacin nan sai ce, "A'a, me ke faruwa ne?" Ta ce, "Ba na jin daɗi ne." Sai ce, "To ai sai ki bayani." A lokacin nan ta yi dariya ta daure, duk da tana jin ciwo ko kuma zafi. A ƙarshe nan da nan ya haɗa ta da wata mata da aka ce mata Hajiya Binta don kai ta asibiti. Zuwansu da wuya asibiti aka shaida naƙuda ce. Allah mai hikima ne, Allah ya sa wannan mata ba tare da daɗewa ba sai ta haifu, kuma sai ta haifa masa 'ya'ya guda biyu 'yan tagwaye.
Lokacin da Hajiya Binta ta ji haka ko ta ga haka ga wurin malaman kiwon lafiya ungozamai, ta yi ƙoƙarin kiran mai gidan don faɗa masa abin da aka samu. Ya ji daɗi inda ya gode ma Allah, alhamdulillahi Allah na gode maka maɗaukakin sarki. Matar shi ta haihu ba tare da an yi mata aiki ba, amma gabanin haka ta ji jiki. Saboda daɗewar da ta yi ba ta yi haihu ba sakamakon rasuwar mijinta tun wani lokaci. Kuma ba ta yi armi ba, tana zamne inda take jiran Allah ya kawo. Sai Allah ya kawo mata mijin yayarta wadda ta rasu, aka maido ta a matsayin mata a gidan shi mijin yayarta. Nan da nan mahaifin ya yi ƙoƙarin kiran ‘yarsa mai suna Salma. Salma ta amsa, ya ce, albishirinki Salma. Ta ce, goro, kin samu ƙanne guda biyu ‘yan tagwaye. Ta ce, la baba? Ya ce, ƙwarai kuwa. A lokacin nan shikenan ta ce, baba, ga nan zuwa. A zamanin nan shikenan ta kira mai gidanta wanda aka ce masa Masalo. Ya ce, ai ina kusa da ke, ga ni nan zuwa nima gida. Sai take cewa, to shikenan, bari in bar albishirin sai ka iso. Mai gidanta ya zo wanda aka ce masa Masalo, ya yi sallama, ta amsa masa. Ta tashi cikinta ya fara girma. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, Salma kenan, ya aka yi ne, kin samu wani batu ne sabo da kike so ki faɗa min? Ta ce, ƙwarai kuwa, amma sai ka bani goro. Sai ce, shikenan, za ni baki, me kike so ne in yi miki ne? Ta ce, ina so ka yi mini addu'a in sauka lafiya, shine goro na. A lokacin nan shikenan sai ya dafa cikinta ya ce, ya Allah, ina roƙonka don isan milkinka, Allah dan annabin rahama, ka sa matata ta haifu lafiya, abin da yake cikin cikinta ya zo duniya lafiya, kuma ya zama mai albarka ne, mai tsoron Allah da tausayin iyayensa. A lokacin nan shikenan da ta ji wannan addu'a ta yi farin ciki. A lokacin nan ta kama hannuwansa ta ce, mama ta haifu, ta samu 'yan tagwaye, yanzu ne baba ya kira ni. Sai ya tsallo ya so ya riƙe matarsa da ƙarfi. Ta ce, cikin fa? A lokacin ce, kina da gaskiya. A lokacin nan ce, tashi, ba mu da zama, za mu gida, ashe mun samu abin faɗa. A lokacin nan shikenan nan da nan ya tattara matarsa suka shiga mota. Salma ba su zame ko ina ba sai a gidan mahaifi. Mahaifi shine Alhaji Rabi'u. Suna zuwa suka iske sa, in gaya maka dariya har a kunne. Lokacin da ya ganin su ya ce, kin tattaɓo mijinki ko kin gaggaɓo shi? A lokacin nan ta ce, to baba, ya muka iya? Irin wannan arziki da aka samu, ai mu ne na farko wanda ya kamata a ce mun gani ko mun sani. To ku yi ƙoƙari ku je asibiti, asibiti can suna nan, akwai Hajiya Binta tare da ita. Nan da nan suka wuce suka je asibiti suka samu Hajiya Binta. A barka da zuwa Salma. Allah sarki, Salma ke ma cikin ya girma ashe. Mijinta ne mai suna Masalo ya ce, sannu Hajiya. Ta ce, yawwa, zo ga 'ya'yan nan 'yan tagwaye guda biyu 'yan maza. A lokacin nan suka zo suka yi musu addu'a. Sun zo wurin mahaifiyar ita cewa mai suna Salma. Salma ta ji daɗi sai da inda take kuka, kuka irin na jin daɗi. Sai take ce, haba dai Salma, me yasa kike kuka na, in ji Nana Firdausu. Ta ce, ina kuka ne na jin daɗi na godiyar Allah na sakamakon abin da muka samu daga wannan kyauta ta Allah. Mama, na gode. Sai ta ce, ba ni ya kamata a gode ma, a gode wa Allah, saboda Allah shine yake ba da kyauta ga wanda ya ga dama. A lokacin nan ta ce, mun gode maka Allah mai girma da ɗaukaka. ‘Yan tagwaye guda biyu maza, sai faɗi take tana nanatawa. Nana Firdausu ce ta ce, haka Allah ya ga dama. Kin san kowane lokaci sai abu ya zo lokacinsa ne a za a iya ganinsa. A lokacin nan shikenan ta ce, ashe muna da babban biki. Sai dai in ji mai suna Nana Firdausu, wani babban biki? Tuni yarinya ce, tsohuwa ce fa. Kawai dai abin da za a yi a naɗa musu suna, shikenan a zo a zamna a gida a ci abinci a gode wa Allah. A zamanin nan sai ita Salma take ce, haka nan ne mama, amma baki san abin da muke so mu shirya ba bisa irin wannan kyauta da muka samu. A zamanin nan shikenan sai suka fito suka bar mahaifiyar suna fira da mai gidanta mai suna wa Masalo. Masalo ya ce, zan barki kenan, ni zan koma. In kuka tashi sai ku koma gida tare. Ki bari ki mata ɗan kwanaki mana gabana a samu a yi wannan sabga. Ta ce, to mai gida, ina laifi dai in ini gida in koma in kwana gida? Ya ce, wanda kike so, in kina so ma za a iya barin ki sai an ƙare wannan sabga, babu wata matsala ko guda. Ta ce, mai gida, na gode. Yanzu daga bisani masu mu a wannan labari shine aiki fa daɗa ya kai, aiki ya girma. Wane ne? Alhaji Kan Kura Yanzu mahaifinsa sai ya kira sa, ya ce masa, "Kan Kura." Ce, "Na'am." "Ina so mu yi wata magana da kai." Sai ce, "To gani baba." Sai ke cewa, "Kan Kura." Ce, "Na'am." "Komai na duniya da kake gani mai karewa ne banda ikon Allah Rabbu Izzati." Sai ce, "Wannan gaskiya ne baba. Sannan duk abin da ka zaba a cikin duniyan nan, wannan zaɓen karewa yake yi." Sai ke cewa, "Gaskiya ne baba. Ka san abin da baya karewa? Ka ɗauki zaɓin Allah." A lokacin nan sai ce, "Baba, to ita wannan maganar me ya kawo ta?" Sai ce, "Ina jin tsoron duniya ne. Ina mafalke-mafalke kowane lokaci. Ba lalle ne mafalki na ya zama gaskiya ba, kuma wata rana ina iya zama gaskiya. Abubuwan da suke shawaki a kanka su ne abin tsoro." Sai ce, "Baba," sai gabansa ya faɗo. Ya ce, "Me ke shawaki a kaina baba?" "Duk lokacin da mutum yake da kuɗi, abubuwa da yawa suke baya da shi, amma kai naka abin tsoro ne." A lokacin ya ce, "Baba, wai me kuke so ku faɗa min ne?" Ya ce, "Kan Kura." Ce, "Na'am." "Ni na haife ka, sannan na san duk wayonka, walaƙila don na haife ka ne ka samu wayo. Ina so in faɗa maka abin da baka sani ba. Kaga wannan duniya, duk wanda ya rungume ta, wallahi sai ta yi masa wani irin kayan da ba a taɓa yi ba a cikin kokowa." Ya ce, "La, ni babu duk magana ga da kuke kun ki fito min fili." Sai ce, "In lokaci ya yi, za ka ganni ga fili. Ina yi maka hannunka mai sanda ne. Ka san kowane lokaci shi yaro yaro ne. Kar kuɗi su ruɗe ka ko kuma su ja ka su kai ka mahallaka. Kaga waɗanga abin da aka ce masu kuɗi? In dai ka sa su a gabanka a duniya, to lalle kan komi kana iya aikatawa. To da ka aikata komi ɗin, me zai hana ka zaɓi zaɓin Allah ka aikata? Aikata alkhairi, hani da mummuna, da kuma bayyana alheri ko kuma yin alheri. Amma duk irin waɗanga abubuwan in ba su suka samu ba, to haƙiƙanin gaskiya akwai matsala. Ina ce maka, abin da nake gani ranar da ya tabbata, lalle a ran nan zaka ce na gaya maka wannan magana." A lokacin nan ya tashi ya fita, su yake ce, "Wallahi," kamar irin wannan abin. Kun san akwai yara, musamman yanzu a ce uwa ko uba su yi musu magana, sai ka ji yaro yana, "Allah sarki." Na ji malamai suna cewa idan uwa ko uba ce, "Ɗana zo i kaza," ko "Ku tashi kai kaza," sai ka ci ka ɗan nuna wani abu, to sai ka zaɓi wurin zamanka a lahira in dai ka mutu a wannan lokaci. Ashe ba a yi musu gardama, musamman cewa ɗauko min ga kwano can, ko ɗauko min ruwa ga su can, ko kai min kaza ga can, ko sayo min kaza ga can. Lalle ka akwai aiki, abin da yake gardama daban ne. Yanzu a wannan labari ma usar mana wannan littafi shine, shikenan. David yanzu kan hankalinsa ya tashi, yana fahimtar matarsa akwai wani abu laƙila take cinkaye da ya hana ta ba sa wannan zobe. Sai ce, "To, ai in dama ta ƙiya, sai a koma hauni. Idan bata bani zoben saboda Allah ba, ai sai ta bani shi dan banza. Me amfanin dara ba kasawa ba? Ai ina ganin duk wani soyayya da nake ke mai suna Tsayyaba bai wuce ba ni in samu kuɗi a kanki." Abin da yake faɗan nan shi kaɗai ne, sai Allah Jalla wanda yake saurarensa kuma yake ganinsa. Tsayyaba ba ta san an yi ba, amma shi Allah ya san an yi. Allah sarki, shi Allah ko a cikin kwalba kake, idan kana yin wani abu ai ganin ka yake yi. Ko a ƙarƙashin ƙasa kake, dan Allah shi ne ya yi ƙasar. Tsutsar da take cikin dutse, wadda take cin abinci a cikin dutse, wadda ba ta fitowa sai ka fashe dutsen ka gane ta, Allah yana ganin ta, kuma inan Allah yake ba ta abinci. Jalla. Malam ko malama, duk wani abu da za ka faɗi a duniya ko za ka yi, wallahi ba ya kama na Allah, dan na Allah daban ne.
Allah yake ba ma zajiya abincin cinta, kai kuma sai abin da kake gani walƙila, abin da ido baya ganinsa yana nan yana lumfashi, kuma Allah ya san inda yake. Masu ya kamata mu farga in dai barci muke yi, mu san da Allah shine hukumar lahi. Yanzu wannan maganganu da ya faɗa, wa ya faɗa ma? Ya faɗa ma Allah Ubangiji ne, shiwa shi mai suna David. In shi kenan sai ya ajiye zuciya ko kuma ya ce hmm. Yanzu kenan a ƙarshe in dai Tsayyaba ba ta bashi zobe ba, a ƙarshen dai alewa na san ta yi ƙasa don ba da ta zai ita ma a sha jininta. Shin koma bata koma ta bashi zoben, shin Tsayyaba za ta fita daga wannan tarko ne? Ita ma tana cikin wannan tarko. Yaron nan mai sunawa wanda aka ce masa Zaharaddini. Zaharaddini ya zo ya taho da matarsa ta samu lafiya. Wace ce? Ita ce mai suna Sara. Sara ta zo a gida tana kuka. Zaharaddini ya ce, don Allah ki daina wannan kuka, ya isa a haka. Ta ce, Zaharaddini ya ce, na'am. Yanzu kana ganin kuka na zai ƙare a cikin ƙanƙanin lokaci? Sai ce, ya za a yi? Ba dole sai mu yi kuka ba? Ke labarin mahaifi kike sani, shi ne kike gani a gabanki. In ki ji labarin mahaifin wani, to sam ke ba za ki kuka ba. Sai take cewa, mai gida, me kike ce min ne? Sai ce, zauna, zan baki wani labari. Ta ce, wani labari za ka bani bayan ni an salwantar da rayuwata, an walakantar da ni, sannan gashi an ƙasƙantar da ni. Sannan bayan haka, ka ji abin da mamata take faɗa, wannan zai sa wai in yi daraja a wurinka kenan? Sannan ni ban da mahaifi? Sai ce, a'a, kina da mahaifi. Da ki ji abin da babanki yake faɗa ba? Alhaji Rabu ya ce ke yarsa ce, abin da take faɗa ba gaskiya ba ne. In ma gaskiya ne, shi dai tsari na musulunci ya ba sa ya, da haka yarsa ce ke, abin da ta yi wannan tsakaninta da Allah ne. Sara ta ce, na'am. Ni Zaharaddini ina so in faɗa miki wata magana da baki sani ba daga yau. Mahaifiyanki abubuwan da ta aikata sun yi muni tabbas. A lokacin nan shikenan yarinyar nan ta yi shiru tana kallon mijinta. Shi da yake ba ta haƙuri ta bar kuka, sai gashi idanunsa suna kuka. A lokacin nan ta zuro hannuwanta don shafe masa hawayensa. Sai ce, na rasa mai shafe min hawaye a rayuwata, mamata ce Hajiya kuma ta mutu. Amma sai gashi matar da na armu ita take shafe mana hawaye. Wannan yana nuna akwai ƙauna da su tsakaninmu da ke. A lokacin nan sai yake cewa babu abin da zai tagaryar da armanmu face dai arme ya rewa yayi, kuma mun yi shi ne a cikin tsari wanda ya cancanta. Duk da akwai kusakurai da aka samu daga ciki waɗanda na canza lamarin armen wance zuwa naki, amma ban yi sa akan zalunci ba. Wallahi na aure ki ne don in ce ke matata ce. Amma ki sani mahaifiyanki ta biyo ni ko kuma ta biyo ki, duk wannan ban gane sa ba kuma ban yi ƙorafinsa ba. Ta ɗarma wasu alaƙa daban-daban, alaƙoƙin da suka kawo ɓanna a cikin rayuwa, waɗanda ban ji daɗin ki san su ba a yanzu. Amma abin da nake so in tabbatar da ke shi ne, labarin mahaifiyanki ɗan ƙarami ne a bisa labarin mahaifina. A lokacin nan sai ta buɗe idanunta, da idanta kamar rufe yake, sai ta buɗo sa ta fiddo ƙoyar. Babana matsafi ne. A lokacin nan sai ta yi haka da hannunta. Ta ce me? Ya ce matsafi ne. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Na tashi a cikin reno na mahaifiyata, a cikin so da ƙauna a wurin mama da baba, da ni da ƙanwata. Bayan yayinmu da suka aka samu sun mutu gabaninmu. Sai dai dukkansu sun mutu ne akan wata hanya ta irin yadda ake sarrafa ɗan adam ba tare da an zo an kashe ka ba. Amma idan aka miƙa ka ga wannan sana'ar da ake yi, ita ce za ta sha jininka sai ka mutu a cikin wani ƙanƙanin lokaci. Mahaifina ɗan ƙungiyar shan jini ne, irin wadda ake a yadda ake ce mata mafiya. A duniyar akwai irin waɗanga ƙungiyoyin a yanzu. Akwai wata ƙasa da ba zan faɗi sunanta ba. Idan kana son irin waɗanga ƙungiyoyin, ta fi kowace irin waɗanga abubuwan a duniya.
Mafiya ko kuma tsafi irin na zobe ko na takalmi ko na hula ko na gumki ɗan ƙarami, ga su nan iri-iri daban-daban. Wala Allah inda ka shiga Google ka bincika da za ka ga irin wannan. Kuma a ƙas akwai irin wannan abin sosai a duniyar da muke ciki yanzu. Akwai tsafofin da ake yi wanda ba ma sai an kashe mutum ba. Kai musulmi ne, sai a ce cikin sallah biyar ba ka guda, in ka amince da wannan ɗauka. Ai da ake cewa mutum zai je ya ɗauko doguwa, ko zai je ya ɗauko dango, ko zai je ya ɗauko kirai, ko zai je ya ɗauko maita, ai ɗauko su ne ake ko? Akwai waɗanda suna kawo mutane, amma waɗannan ɗauko su ake ko? Sannan ka yi ƙa'ida ga abin da za ka ba su, sannan su zo su isar ma da aikin da kake so. Ana yin haka koko ba a yi? Ku ce min ana yi. To haka akwai tsafin da kake yin ɗauka, ɗaukar ita ce ko dai ya zama cikin sallolinka guda biyar ba sallah ɗaya. Sai ka ga ana alhaji an tara sallace yana zuwa, wannan sallar ba da ita ba. Ko kuma a'a, ka yi ɗaukar da za ka yi sallolin guda biyar, amma cikinsu wala Allah akwai wadda babu arwalla. Ko da ka yi arwallar, ko dai ka sa hannu ka taɓa kayanka, ko kuma ka taɓa mazamnanka, abinda aka ce masa takashi. Ko kuma a'a, ɗaukar da za ka yi duk sallolin arwallarka ba cikakka ba ce. Ko kuma me? Ko kuma akwai sallar da baka cika a ko'inka, waɗanda walakila kana yi ne ba tare da mutane sun fahimta ba. Shin tsafi kala dubu nawa ne a duniya? Ba su da iyaka. Ba sai an sha jini ake samun kuɗi ba. A kowace hanya akwai yadda hanyar take ne. Akwai wani yana yi ne da iyalinsa ko iyaye ko ƙanne ko yayu, wani kuma na yi ne da 'ya'yan mutane waɗanda ake samuwa a cikin gari. Akwai masu yi da sassan jikin mutane, dukkansu tsafi ne na sarrafa samun duniya. Duk abubuwan ga mutane yanzu bai sa hankalinku ya dawo a kansu ba? Allah yana ba da arziki, wannan ƙa'ida ne. Amma shin abin tambaya, gaba ɗaya duniya yanzu da muka tashi, duk wanda ka gani a duniya abin da ya sama gaba kuɗi ne kawai. Ta ya zan yi in yi kuɗi? Ta ya zan samu kuɗi? Ta ina zan samu kuɗi? Ta haka ne za ka gani ko da halam ko da haram kuɗin dai su samu. Rishin kiyayewa ko a kiyaye da abin da zai shiga cikin wannan tafiyar shine abin wahala. In dai ga kuɗi, kafin ka ji mutum ya ce maka to fa sai an yi bincike. Masu mu, wannan bayanin da muka yi muna yi ne walakila kana ganin kai ko abin ba zai yi ba ne, nawa an kai wanda ya wuce irin wannan. Wannan littafi da ya fara faɗa mata wannan labari, shi wane ne? Shi mai suna Zaharaddini. Matarsa tana zaune, sai ta yi gurfane a gabansa da guwawu, sai ta kama kafafunsa take cewa Allah mun tuba. Mai gidana, me kake faɗa ne? Sai ce abin da na faɗa miki gaskiya ne. Babu wanda ya kai rufa ma mahaifinsa ko mahaifiyarsa asiri fiye da ɗansa ko ‘yarsa. Ni ɗansa ne. Ni ya kamata in tona masa asiri ne? In ta ce ni ya kamata in rufa masa asiri. To asirin ba zai rufu ba, saboda in babu yau akwai gobe. Na san ko ba daɗin ba daɗi wannan magana sai ta fito. Yanzu ni abin da yake damuna mai suna Sara shine dukiyar da take hannuna. A lokacin nan ta ce Allahu Akbar. Yanzu shikenan mutumin kai shiru bai sake yin magana ba.
Il est 15 heures.
Masu mu, ka ji ashe hakken zarta yi. A nan ne za mu dakata a cikin wannan shiri na Kafar Kamar Gida. A madadin duka abokan aiki da suka dafa mana, da ni da ni shirya ni gabatar nake muku fatan alheri. Gobe in muna da rai za ku ji ci gaban wannan littafi bi iznillahi ta'ala. A nan nake ce muku gaba gaba wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Muni lafiya.